مصطفى ومدياه جوادي وسيفي والقنا وخفيرا وذا الجيش.
والزاد المقرب للمنى وذاك لا إلا بهما نسيرا. الحمد لله. وحب رسول الله غنم وراحة.
Shehu yake cewa ice kaga soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gunmun, ice ganima ce, babu ganima irin ta soyayyar annabi. To ta zama ganima mana, tunda za ta gadon ma ya zama kana tare da annabi a duniya da lahira ko? Yawwa, abin da za ta gadon ma kenan in ka ɗauko hadisin Sayyidina Anas. Yawwa, abin da za ta gadon ma kenan da wani ya zo yake tambayin shugaba sallallahu alaihi wasallam mata sa'a a cikin hadisin Bukhari, ya ce ya Rasulullah yaushe ne alkiyama? Ya ce ma adatta laha, me ka tanadan mata? Ya ce ma adatta laha min kasiri salatin wala siyamin, ni ban tanadan mata wani abu ko yawan sallah ko yawan azumi ba, walakin ni uhibbullaha wa rasulahu, ni ina son Allah ina son annabi, shine tanadin da ne wa alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anta ma'a man ahabbta, kai kana tare da wanda kake so. To soyayyar manzo Allah za ta gadan ma ya zama kana tare da annabi, kaga ta zama babu gani babu cin riba irin wannan. Sai da na Anas a cikin wannan hadisin yake cewa fa ana uhibbullaha wa rasulahu wa ababakarin wa umara wa illam a'mal bi misli a'malihim. Yace ina son Allah ina son annabi, ya ce kuma ina son Abubakar kuma ina son Umaru, ya ce ko da ban yi aiki irin aikinsu ba, wa arju an akuna ma'ahum, ina ƙaunar in zamo tare da su. Kaga a cikin wannan ashe soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ka so abin da yake tare da annabi tukunna soyayya ka ta cika. Kaga sayyidina Anas gashi fa sahabin annabi ne, da ya ji haka ya ce a cikin musulunci ban taɓa farin ciki irin wannan ba, don haka ina son annabi. Ai da sai ce shi kenan ta ishe, sai ce ina son Abubakar, saboda ya san yadda sai na Abubakar yake da manzon Allah. Sai ya ce ina son Umaru ma, ya san yadda yake da annabi. Ya ce ko da ban yi aiki irin nasu ba, to kai ma soyayyar ka da shugaba sallallahu alaihi wasallama ba za ta cika ba sai ka ji duk abin da aka dangana shi da annabi ka ji kana son sa. A sahun farko sai ka ji kana son sahabban annabi. Yayin da ka ji kana da awar soyayyar manzon Allah amma ka ji sahabban manzon Allah ba su yi ma ba, to abin da ya nuna ka tuhumci Allah kenan. Allah ya zaɓa wa manzon Allah sahabbai kenan wanda ba su dace ba. Haka kake nufi kenan. Inda ka ji baka son sahabban annabi, sai ka ji kana son Ahlul Baiti, ka ji za ka iya ba da kanka akan Ahlul Baiti, jikin annabi ne. Kai ba garin da manzon Allah ya bayyana sai ka ji wannan garin ya fi ƙwaryar garinku, ya fi gidanka. Akan a taɓa Madina sai ka ji za ka iya rabuwa da wannan ƙerarren gidan nan naka. Sai ka ji haka, ka ji haka a cikin zuciyarka. Sai ka ji ba abin da yake ƙayatar da kai in ba sunnar annabi ba. Kai hatta abin da aka ce ga al'ada manzon Allah yana son sa, sai ka ji ka fi son wannan abin akan duk wani abu da ranka yake so. Kamar hadisin nan na Anas ko, wanda wani madinki ya zo gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa wata walima. Manzon Allah ya je gidansa ya kawo busasshen nama, shine wannan yasu ake ce masa kilishi da romo haka, akwai kamar kabewa a ciki. Anas ya ce sai na ga manzon Allah yana bin wannan kulbutun da yake cikin wannan akushin. Ya ce tun daga sannan sai na ji ina son wannan kulbutun, tun da na ga manzon Allah yana son sa. To sai ka ji duk abin da aka raba shi da manzon Allah ka ji kana son sa. Shi yasa can a wani waje Maulana Shibran yake cewa arani uhibbal arba was sahaba jumlatan wa alan wa ansaran li hubbul muzammili. Yace kana gani na, ni ina son Larabawa ga baki ɗayan su, ina son Larabawa wasu sahaba, ina son sahabban manzon Allah jumlatan ga baki ɗayansu. Sai ya ce lihubbul muzammili, saboda son annabi. Sai ya ce wala siyama shaykhani, balantana shaykhani Abubakar da Umaru, sun mahalifatan yukan na aba amrin wasun wal mubajjali. Sai ya ce kazalika min hubbihi, haka nan da cikin soyayyar manzo Allah hubbi li ɗaya batan san Madina wa Ummul qural ba da ala kulli Ala kulli manzil kazalika min hubbi hubbu madihi wa asma'i asma'i khair mu'ammali kazalika min hubbi. Haka haka dai ka kawo, sai ka ji kana son duk abin da ya hubbi tilawata, sai ka ji kana son tilawa alqur'ani, alamar soyayyar manzon Allah ne. Kai ku mana shiru. Sai ka ji kana son tilawa alqur'ani. Yayin da ya zamo ka ga mutum ka ji alqur'ani bai ma ba, ko za a zo ana rera alqur'ani kaga kamar za a shiga rayuwarka, to alamar soyayyar manzon Allah ba ta tamfara cikin zuciyarka ba. Idan soyayyar manzon Allah ta bar cikin zuciyarka, za ka ji ba abin da kake so ka ji sai alqur'ani, sai la ilaha illallah. Na mu je. Sai yasa ya ce gulmun ganima ce, warahatun kuma hutu ce. Soyayyar manzon Allah hutu ce.
ويسن أراه نسيرا.
Na'am.
ويسن أراه للمحب.
Wa hisnun kuma tsari ce soyayyar manzon Allah da nake ganin sa makoma ce lil muhibbu ga masoyi.
وحسن دار المصطفى ومديعه.
Ya ce na riƙi soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa madihahu da yabansa. Jawadi shine in garma na, ni soyayyar manzon Allah da yaban manzon Allah shine in garma na, in garman doki da kake hawa duk inda ka nufa ba nan zai kai ka ba, ba ka shayi. To ni duk inda zan je da soyayyar annabi nake tafiya da yaban manzon Allah, duk inda na nufa in ji Shehu soyayyar manzon Allah ce take kewaye da ni.
وسيفي.
Kuma soyayyar manzon Allah da yaban annabi shine takobi na, kuma shine goron mashina, shine mashina da shine in ka taba ni dai manzon Allah zan gaya ma.
والقنا. وخفيا.
Shine walan akun la ansa waqatal ajnabiyyil mukaddari. In ma ka taba ni, in ma menene, in masoyi ne ne mashina dai soyayyar manzon Allah, yawwa yaban annabi.
والجيش والزاد المبلغ للمحب.
Walƙana da goron mashi wa khafira da kuma kwalkwalina. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima guliqa wala khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wala hadi ila siratikal mustaqim wa ala.